أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin uwar maƙera. Uwar maƙera wani ƙarfe ne mai matuƙar ƙarfi wanda mafi yawa za a gani duk yadda za a ƙera wani ƙarfe ko a narka shi, za a ga a kai za a yi komai, kuma shi ba abin da yake, saboda ƙarfe ne duk ya fi sauran ƙarfi, ake ce mashi uwar maƙera. Ga abin da Shehu Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 333, babu ni babu da yake magana akan harfin ni, yake cewa uwar maƙera a cikin mafarki ganinta lalle yana nuna wani namiji ne za a samu wanda lallai yana da matuƙar adalci a cikin rayuwarsa. Wani namiji ne wanda za a samu. Wasu suka ce a'a, shiriya ce da watan bayan ɓata. Wasu suka ce a'a, wani malami ne wanda mafi yawa mutane sukan shiryu dalilinsa. Wasu suka ce a'a, watan yanayin yanda abin da ake akan ƙarfe ɗin na a samo ƙarfe a sanya kan shi ga wuta ga komai, to lallai wata mace ce wadda take ba ta da kamun kai za a haɗu da ita, tana yawan tsakanin maza take yawo, ta shimfiɗa soyayya ta yadda take so, kuma ƙarshe ta cutar da mutane. Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne. Lallai ganin uwan maƙera a cikin mafarki harkoki ne da jin daɗi, saboda yawanci an ƙera ƙarfen a kanta, ai ba ita ke amfana ba, wasu ne suke amfana. Wallahu alam, Allah shi ke da sani jama'a.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.